Sallama kan haka. Bayan wannan ne ya bar ƙasar, ya ɗaga duniya, kuma ya je neman malumma ahalullahi
الله أكبر.
Sada shi zuwa ga Allah. To yawace yawace da yake yi kenan malam ya kama. Tun malami mai ɗariƙa na farko da shehu ya sami da shi, irin abin da sun ka yi malam ya nuna mana cikin wanga waƙe da ya koro, shine Sayyidi Abu Muhammad At-Tayyibul Wazani. A wani gari ana ce mai Ruwa Zana. Nan Shehu Tijani ya sadu da malami mai ɗariƙa. Ɗariƙan da yake yi ɗariƙa ce halwatiya. Allah ya kaddara Shehu Tijani ya sadu da shi, ya anshi ɗariƙarsa. Bayan ya kora gwargwado, sa'ilin ya sadu da wani malami mai suna Ahmadu Sakali. Ahmadu Sakali, Shehu Tijani ya sadu da shi, suka yi irin abin da za su yi, shi ma irin mushawarat da za su yi da ababa da zai nuna mai ya nuna masa. Ya rabu da ɗarikan wannan malam Ahmad, shi malam Ahmadu Sakali.
Ahmadu Sakali.
Bayan ya bar shi ne ya sadu da malam Muhammadu bin Hassan al-Wanjali. Wannan Shehu Tijani bai anshi ɗariƙa wurin shi ba, amma zakara hufin umur, sun yi waton ƙara juna cikin sani, ya gaya mai kaza, shi ma ya gaya ma shehu kaza, haka suka yi amfani da juna. Sannan ya zo wurin Ibn Arabi. Ibn Arabi kuma shehu ya anshi abinda zai ansa a hannunsa na mushawarat da ba'adin waton ulumu. Wanga duk yana yawo. Sa'ilin ya bar wanga karkarar nasu Sahara'u Sharqiya, ya je Fas. A nan Fas kuma ya gamu da wani malami mai izini na ɗariƙa Ƙadiriya, ya anshi ɗariƙa Ƙadiriya wurin malamin, ya kora ya kora gwargwado, ya ajiye wannan ɗariƙar. Sannan ya sadu da wani malami, ya anshi da Ahmad Habib, ya anshi ɗariƙa Nasiriya, Sheikh Muhammad Nasir a gunsa. Shi ma ya yi wannan ɗariƙar nan iya gwargwado abin da zai yi, ya ajiye. Bayan wafatin malamin suka haɗu da Shehu Tijjani cikin kwana, ya kama bakin Shehu Tijjani ya nuna mai wani sunan Allah, ya ce ya lizimci sunan Allah nan, buƙatar shi ya biya. To ya kora gwargwado, sannan ya ajiye wanga ɗariƙa na Ahmadu Habibi. Sannan ya haɗu da wani malami shi ma mai suna Ahmadu Duwash. Ahmadu Duwashin ga shi ma ya ce ma Shehu Tijjani, abinda zan baka ga na sunan Allah, ka lizimce shi, ka kama da gaskiya, ka kaɗaita, ka yi haƙuri, cikin haka Allah ya ma fatahi. Shi ma ya kora wanga ababa na shi gwargwado. Sannan shi ya bar Fas, ya koma zawiyan nan na Abdulkadir bin Muhammad al-Abyad. Nan ya zauna wurin shekaru 5. Ya zauna shekara 5, irin ababen da ya anso wurin waɗanda malumma nan ya zauna kuma ya rinka yi, ya rinka yi. Me yake fama? Yana kokuwa ya yaƙi zuciyar shi. Waɗanda malumman da yake an san asrar a hannunsu da ɗariƙun ga duka littabarruki, yana nema ne kan tabarruki. To bayan ya daga a wanga gari da muka nuna, ya kai ya zauna shekaru 5 a zawiyan ga na Muhammad bin Abdul Muhammad al-Abyadi, ya daga a nan, nan ne ya tunkari Tunis. To da ya zo Tunis kuma ya sake buɗe makaranta, ana karatun tafsir da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafin nan mai suna Hikam Ibn Ata'illah. Nan yake karatunsa. Labari ya watsu, ai ga wani malami ya zo Tunis wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Sarkin garin ya nema wurin Shehi Tijani, ga gida zan baka, sa'ilin ga masallaci zan baka, wata zan biya ka kaza, dukkan lamarin addini kuma zan damka a hannunka a garin nan. To da Shehi Tijani ya ji haka, dama da saukan shi ya sadu da wani malami Abdulsamad Rahawi. Wanga Abdulsamad Rahawi yana ƙarƙashin wani kuɗi ne. Shehu sai ya nemi a neman mai izini wurin kuɗin nan. Wanga kuɗin shehu bai sadu da shi ƙarara ba, sun yi amfani da juna ne fuskan rubuce-rubuce da kuma aika wanga almajiri gus. Ya nemi izini da limana. To nan dama ya yi rubuya a nan Tunas, ya zauna tsakanin Tunas da Susa, duk gari ɗaya ne dai, shekara ɗaya ya yi. Barin shi garin nan ne ya tunkari Masar, ya bi ruwa ya je Masar, don ya yi rubuya da wani malami a Masar ana ce mai Mahmudul Kurdi. Yana gaya da malamin nan, jikina duka jan kashi ne.
Amma ban san yadda zan sauya kaina ba. Ya ce ka zo, yadda ka faɗin nan haka yake, amma ni na mai da kai zinariya. To da ya je ya sadu da Mahmudul Kurdi, wannan bawan Allah Mahmudul Kurdi malamin Shehu kenan. A hannun shi ne Shehu ya anshi azkaru tarbiyyati. Nan duk wayan ga ababen da ya anshi tabarruki ne, nan gane ya anshi azkaru tarbiyyati hakikatan a wurin Mahmudul Kurdi. Bayan sun yi abin da za su yi da shi, yake tambayar Shehu Tijani, a wilaya wani irin matsayi ne kake ƙauna Allah ya ci sheka? Ya ce ina son in zama ni ne khatimu aktabil muhammadiyyin. Ya ce masa laka aksar minha, fiye da wanga matsayi ma ya Allah ya baka. Yana neman ya zama hatimu aktabal muhammadiyyin, shi Allah ya cishe shi ya zama khatimul katmu. Wanga baiwa ne na Allah. Kuma wanga matsayin yana duniya shekaru aro aro tun kamin Shehu Tijani ya bayyana. To a nan bayan sun yi haka da malamin nan ne ya ɗaga ya shigo Makka a cikin watan Shawwal. Ya zo Makka a watan Shawwal, ya sadu da wani malami, amma hanyar mukataba shi ma almajirin malamin ke an san risala hannun Shehu Tijani ya kai wa malamin, shine Shehu Ahmadul Hindi. Ahmadul Hindin nan sun yi amfani da Shehu Tijani ƙwarai. Bayan sun yi amfani da Shehu Tijani, ya gaya ma Shehu Tijani duk abin da nake da shi na asraru naka ne, kai ne magajin abin. Hadimin nan nashi shi ya samu damuwa, ya ce duk wahalar zaman nan da nake yi da kai wurin shekaru 18, abin da kake da shin da nake ƙauna, yau wani ya fito daga Maghrib ka ce shi ne magajinka? Ya ce a'a, shi nake jira. Amma da ikhtiyari gare ni nake, ya gare ni yake, da na zaɓi ɗana, ɗan nan nawa in bashi wanga matsayin tun gabanin zuwan malamin da, amma ikhtiyari ga Allah yake, don haka kai haƙuri. Bayan sun yi haka, ya gaya ma Sheikh Tijani in watan nan na haji ya samu kwana 20 ya bar duniya, amma ga wasilci ga ɗan shi ya ɗauki ya ba Sheikh Tijani amana. Falillahi alhamdu, bayan an yi haji kwanukan nan da ya faɗi bai wuce ba Allah ya anshiransa. To a nan Shehu Tijani ya kira wanga yaro na shi ɗaki, ya kawo yanga asrar na baban ya bashi, ya ce tun da ni ina duniya wani bai iya gaji abin nan sheni, amma ni kuma na baka. Ya kawo wanda yake ba na uban ba ne kuma ya ba yaro. To bayan ya ƙara harkan shi ya ɗaga, dama ya nemi ya sadu da malamin bai yi ba. Malamin ya ce ya mai limana, akwai wanda za ka sadu da shi wanda ya fi ni, abin da kake nema gare ni nan duka ya maka. Yana mai ishara ne zuwa ga Sheikh Muhammad bin Abdul Karim Samman, wani gwarzo mai guda wanda Sheikh Tijani ko yayi mamaki irin ilimin malamin da irin matsayin shi. A Madina wanga malamin yake. Shehu da ya bar Maka ya je Madina, ya yi ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma shiga binciken malumma ahalullahi. Da ya sadu da wanga malamin, ya koro mai irin shekaru da ya bar gida da irin inda shekarun shi ya kai, har yanzu ba biyan buƙata. To shi malamin ga ya ba Shehu wani asiri, an ce da wannan sunan Allah nan ne Shehu ya samu cikakken taraki har ya kai inda yake so. Sannan ya nema wurin Shehu Tijani ya zauna ya sa shi halwa kwana 3, abin da duk yake son nan ya samu. To amma zuciyar Shehu Tijani yana rataye da malamin nan nashi Muhammadu Kurdi, shehun tarbiyyarsa. Kan haka Shehu Tijani bai amince ba, ya nemi izinin wasu asma da musammayat da ainihin wasu ababa dai da yake so duka malamin ne ya kawo ya ba Shehu Tijani. Shehu ya bar Madina ya yunkura ya zo Masar. To zuwan Shehu Masar fa, malamin nan ya kawo shi ya ajiye shi kusa da shi. Duk wani mushkila da ke damun malamin, malam ya zama almajirin Shehu Tijani. Ya yi amfani da Shehu matuƙa, nan Masar ya fashe. Ai ga wani malami tun da aka yi Masar ba taɓa irin wannan malami ba, kowa ke shekowa, kuma kai da duka tunkari ƙofar Shehu Tijani ka yi amfani da shi. Shehu bai tsaya kan ɗariƙa kurun ba, ya yi karatu sosai, kuma duk inda ya zauna sai ya gina masallaci, ya buɗe makaranta, ya kawo halifa ya ajiye, sannan ya tashi. Aikin Shehu ke. Walillahi alhamdu, da ya amfani da shi kan haka ya nemi izini, kuma yanzu yana shauƙin zai koma gida. Malamin nan ya kawo izini na tarbiyya da komai ya ba Shehu Tijani. Shehu ya kiya, shi ya ce ma Shehu Tijani laƙinin nasa wa damanu alayya, limana gare ni yake, kai dai ansa.
Wanda duk ke son ɗariƙan ka bashi, mai neman azkaru tarbiyyatu ma ka bashi. Sheikh Tijani da ya ji haka sai amince ya anshi wannan abin. Ya bar Masar ya koma Tunas. Daga Tunas bai tsaya nan ba, sai ya shige Tilmisan. A Tilmisan da ya shigo nan ya zauna wurin shekaru 8 a Tilmisan. Shekaru 8 sun game cikin zaman ya sadu da Muhammad bin Muhammad al-Mishri, yana cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijani a duniya. Ya kawo ɗariƙa halwatiya ya bashi. Sannan bayan kwana 2 kuma ya yunkura ya tafi ziyarar nan na raudan Maulana Idris. Kan hanya ya kai wani gari ana kiran garin na Madinatu Wujdata. Wujdatan gane ya sadu da babban almajirin shi wanda yake halifan shi, wanda manzon Allah ya mai wasulci ka halifantar da wani halifan kake, shine Sayyidi Ali al-Harazim. Bayan sun sadu, Shehu ya koro masa nan da kamar shekaru 2 ba kai wani ru'iya ka sadu da wani gwarzon malami da baka taɓa ganin irin shi ba, ka ɗauki kanka ka bashi. Ya ce ba shakka haka ya faru. Ya ce to ni ne malamin, yawon gada nake yi duka kai nake nema, ka wahashe ni. Da suka jera tare har suka je wato Rauda Idrisiya, Shehu ya yi irin zaman da zai yi. Bayan ya yi irin zaman da zai yi, abinda kuma zai nema ya nema a wurin nan, ya kira wanga almajiri nashi, ya ce ni yadda nake so in ji na samun nan har yau ban ji haka ba, kan haka nan zan sake komawa wato Sahara. In Allah ya kaddara ka ji labarin fatahi ya samu gare ni, to duk inda kake ka tattara kayanka ka zo inda nake. To Shehu ya kawo ɗariƙa halwatiya ya bashi, ya sallame shi, ya yunkura a wannan garin, ya sake dawowa wato Shallala. Daga Shallala ya shiga ƙasar Abi Samgun. Daga ƙasar Abi Samgun ya tashi ya je Tuwati don ya ziyarci almajirin shi Ibn Fudail. Ya bar Tuwati ya zo Tazata wurin Ibn Arabi Addamrawi Attazi. Suka yi irin abin da za su yi. Shi wanga Ibn Arabi Addamrawi Attazin ga ya zama kamar yadda ka san gagga suna da wasu malumma da suke ajiyewa in suna neman wani abu tsakaninsu da Allah, suke shiga musu halwa. Shi wanga Ibn Arabi Addamrawi shi ne Shehu Tijani ke aika wurin Rasulullah. Har ma Jawharatul Kamalin ga shi ne manzon Allah ya ba ya kawo Shehu Tijani. Da falillahi alhamdu suka yi dai irin abin da za su yi da shi. Sannan ya bar wannan garin ya sake komawa ƙasar Abi Samgun. Da ya je ƙasar Abi Samguna ya zauna, ya shiga riyada, ya bar wannan ya koma halwa, karance karance dai har Allah ya taimake shi. Dare ɗaya kwasam shega kakan shi manzon Allah ya bayyana. Lokacin yana da shekaru 46 ke. Shine malam ke ce mana fataha Allah bi hadha al-ami fatahan li shaykhi kamil al-imami bi an ra'a bil aini ayna ar-rahma Ya qazatan fasara ayna al-umma وقال دا كل شيوخك وزر أنا مربيك وشيخك الأبر.
Sise.
وقال أنت وارثي وهبي وولدي حقا بغير أتبي. وكان فتح شيخنا ذي الدين في قصر العصاد أبي سمقوني. وأذن النبي لشيخي بأن يلقن الأنام ورده الحسن، وهو صلاتنا على المختار خير الأنام مع استغفار. ثم برأس القرن تممه له أحسن تتميم بذكر الهيللة. Wanga wake ne mai tsawo, yana gwada mana samun biyan buƙatar Shehu Tijjani. Wai Allahu Allah fataha ya yi buɗi da Shehu Tijjani, ga Shehu Tijjani fatahan buɗi. Me yake nufi da buɗin nan? Ya ce bi an ra'a bil aini ainar rahmati. Shehu Tijjani ya gan zatin rahama bil aini da idanun shi. Zatin rahaman nan shine Shehu Tijjani. Fasara Shehu Tijjani tun da ya gan annabin nan kuma ainal ummat, shi ya zama zaɓaɓɓe na al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan Annabi yake ce ma Sheikh Tijani, yawon da kai da ababen da ka riko wurin shehannai duk da'awazar ka watsar da su, tun da ka ganni ni kakanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni ne mai ma tarbiyya, ni ne shehunka kuma da nafi dukkan wani shehu. Ya ce kai Ahmad Tijani, kai masoyina ne, kai ɗana ne, Kai magajina ne, ya ce ba da zargi ba. Wanga fatahin ga da Shehu Tijani ya samu, ya same shi ne a Kasrul Isad. Yana nufi da Kasrul Isad ga Abu Sambul. To nan ne manzon Allah azina nabi li Sheikh, annabi yayi izini ga Sheikh Tijani bi an yulakkina al-anama wirdahu al-hasan. Wannan wurdi da muke yin ga a nan ne annabi ya kawo ya ba Sheikh Tijani, ya ce ya lakkana wa mutane wanga wurdin nan. Wa huwa shine salatuna alal muhtar khairul anami ma al istighfari. Ayi salati 100, ayi istighfari 100, ayi salati 100. To da asalin yanda ɗariƙan yake ke, bayan ya kora ne har shekaru 4, a lokacin ƙarni ya cika, she manzon Allah ya sake dawowa wurin Shehu Tijani.
La ilaha illallah.
Da ya dawon ne ya kawo mai hailala la ilaha illallah, la ilaha illallah ga ya kuma bashi. To wanga cikon ƙarni kenan. Ya gan manzon Allah yana da shekaru 50, ya gan shi gani wanda ba adadi. To ganin nan da ya mai na shekaru 50 nan, ya kawo wanga hailalan ga ya bashi. Falaha tanwarul huda alaihi wa bana tasrarul rida ladai wa faka fil hayrati kullu arifin bi gharfihi min manba'il ma'arif. Wai ganin haka ne shikenan, shi haske kuma na shari'a ya bayyana ga Sheikh Tijani. Duk wani asrar wanda yake asrar sosai na yadda asrar amintacce duka ya bayyana zuwa ga Sheikh Tijani. To duk masu daɗin kai shi aka shiga karyowa. Duk kai da ka sheko kuma ka zo gurin shehu, ba shakka zai amfanar da kai. Haka duniya ta amfani da Shehu Tijani, ya rinka zuba ilmayya, ya rinka bayanai wa'anda da ya gan annabi yake wannan bayanin nan. Sha'awu man taqaddama, fagen malumman da suka gabata ma irin bayanin da shehu ke yi yau ba sa iya yin wannan bayanin. Kuma ilimin shehu da zai kwalara ya samu fili ne madaidaici ya kwalara. La a tali sha'abi qunnatin izhamala, bai zo a ainihin sakankanin manya-manyan duwatsu ba yayin da yake kwalara. Fili ne madaidaici shehu ya zuba kuma ilimi kamar yadda yake so, har ya kai inda yake ce mana kam ayatan fassaraha yawman bima qasura anhu sha'u man taqaddama, wa kam hadisin gamidin ma'anahu bayyanahu hatta ba da sanahu. Tunda shehu ya ga manzon Allah, da yawa ayoyi na Qur'ani shehu ya musu fasara fagen waɗanda suka gabata ba su iya sun yi wannan fasarar ba. Haka da yawa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ma'anansu ke ɓoye bayyana, shehu ya bayyanar da shi har hasken hadisin nan ya bayyana. Wa kam li hadha shaykh min ibara, ya ce da yawa ibara fasarori ya tabbata ga wanga shaykh wanda halla biha mustashkilal ishara, isharori da waliyai suka yi masu wahala, Shehu Tijani ya walwale wa'anda duka duk abin da ake nema kuma na alheri an samu ga Shehu Tijani radiyallahu anhu. Nan manzon Allah ya ce mai ka dukufa kan wanga wurdin, kada ka bar shi, ka kama da gaskiya har matsayin nan naka da aka maka alkawari ka hau wannan matsayi. Shehu ko bai yi wasa ba, ya kama da himma, ya ta yi, ya ta yi, har Allah ya taimake shi ya cika ma ainihin inda yake so ya kai, shine matsayin nan na hatmiya. Matsayi na hatmiya ya zama shine hatimu aktabil muhammadiyyin, bi ma'ana cikamaki ƙofa ta wilaya muhammadiyya. Wilaya iri biyu ne, muna da wilaya zahira, muna da wilaya baɗina. Wilaya zahiri shine kaman wa'anga sarakai, kaman gwamnatocin nan, hukuma ko sarakanmu wanda ke hukunci, wanga wilaya ne irin nasu, zahira ke. Akwai wilaya baɗina. Ita wilaya baɗina ita ma ta kasu kaso biyu ne. Na farko akwai ama wadda ta faro daga kakanmu Annabi Adam. Wannan wilaya ƙofar shi na buɗe, ba ta kulluwa sai in Annabi Isa ya zo, zai zo ya kulla wannan ƙofar. Sannan akwai hasa, shine daga manzon Allah zuwa ga bayyanan Sheikh Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi amin. Wanga ma'ana hatimu aktabil muhammadiyyin ke. Ba ana nufi bayan Shehu Tijani ba wani waliyi ba, la, akwai waliyai da yawa da za su bayyana, amma a samu hatimu aktabil muhammadiyyin wannan ya kullu da bayanan Shehu Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi amin.
Da Shehu ya hau wannan matsayi ne yake tambayar manzon Allah, wanga matsayi da na hau hatmiya, a cikin waliyai akwai wanda ya hau wanga matsayi? Aka ce mai eh, Abdulkadir ya hau, sannan Ibn al-Arabi ma ya hau wanga matsayi. To nan ne kuma ya ci gaba da himma. Nan ga ya ce mana wa fil muharrami gada gausar rashid halifatan anil muhaimin al-majid udiya zaka shaihuna bi Arafa haqahu man haqqaqahu wa Arafa. A Arafa Shehu Tijani ya tafi da za a bashi wato wanga khilafa na hatmiya. Kuma wannan yana cikin ta'addudin zawat na auliya'ullah, don wanga shekarar Shehu bai haji ba. Cikin dare ya fito gida, ya kewaya gidan Ali al-Harazim, ya kwankwasa mai ƙofa, ya ce ya fito. Da ya fito suka kewaya bayan gida taki ɗaya biyu, shega su filin Arfa. A nan filin Arfan nan manzon Allah ya bayyana. Duk wani wanda kake jin wani ne ya bayyana wurin, amma a cikin hadratul ghaib. Nan ne aka kawo rigar nan na wilaya ya zama hatim akhtamin muhammadiyyin, aka sama Shehu Tijani radiyallahu anhu a cikin watan Muharram. To da ya hau ne ya gan hakan, yake tambayar manzon Allah yadda a cikin auliya'ullahi wani ya taɓa kai wanga matsayin. Aka gaya mai eh, kaman wannan shi Abdulkadir Jiyali, kaman Ibn al-Arabi, kaman Muhammadu al-Jazuli, malamin da ya yi Dala'ilul Hairat, kaman Ibn Wafa da Abu Su'ud, Shehul Kashashi, wa'anda duka sun hau wanga matsayin. To ganin haka ne Shehu kuma sai ya yunkura ya ci gaba da himma, yana ta yi, yana ta yi. Tsakanin wata ɗaya da kwanuka 6 shi ya rabu da wanga matsayin, ya hau matsayin shi da ya mutu a kai, shine ya zama hatimu aktabul muhammadiyyin, shine waton hatim, shine kuma katim na aktabul muhammadiyyin. Ya hau wanga matsayi kuwa ya ce wa ba da shahrin wa layalin irtaqa ila maqamihi al-aziz al-muntaka, maqamihi al-maktumi an kulli al-wara siwa an-nabiyyi ma wara'ahu wara. Yace Shehu Tijani ya hau wanga matsayi, walillahi alhamdu, tsakanin wata ɗaya da kwana 6 kenan ya tsere ma kowa. To amma kamin ka hau wanga matsayi, akwai wani matsayi ɗaya shi ma ana ce masa wai hadara ne na hatmiya. Wanga hadaran har yanzu Ibn Arabi ya hau shi. Shi yana da awon matsayin Shehu Tijanin ga ya hau, yana waƙe wai yayi ru'ya ne, ya ga bangon zinariya ya taso farkon duniya ya zo inda yake, bangon azurfa ya taso nan ya zo inda yake, da ya shiga sakankani sai ya cika ya kulle. Shi ya fasarta shi da matsayin Shehu Tijanin, yana faɗa bina hatamallahu liwilayata fantahat ilaina fala hatmun yakunu laha ba'd wa ma faza bil hatmi allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana wahdi. Wai da mu su Ibn al-Arabi ne Allahu Allah hatamal wilayata, ya kulle kofan wilaya muhammadiyya kuma intahat ta ƙare. Kan haka nan fala hatmun, babu wani mai kulle ƙofar nan da zai kasance a bayana. Ya ce ba wani ɗaya wanda ya rabanta ga abin da ke tare da Annabi Muhammad na hatmiya wal ilmi da ilimi illa ana wahdi, shaida ni ɗaya. Yana faɗin wanga zance, shi ya ji ana gaya masa abin da kake da a wannan, abin da kake zaton nan ba naka ba ne, matsayi ne na wani waliyi zai bayyana a ƙarshen zamani. Ibn Arabi ya ce ban gushe ba a gaibi, ina ta roƙon Allah, ina ta roƙon Allah har Allah ya nuna min wane ne wanga mutum. Ya ce Allah ko ya nuna min, na gan shi mutumin Maghrib, alkunyan shi Abul Abbas, sunan shi Ahmad, amma Allah ya jarrabe shi da yawan masu inkari. To wanga Ibn Arabi, duba karninsa da Shahi Tijani, ya yi magana ga tun ba duniyar su Shahi Tijani, a ba duniyar Shahi Tijani ya ire-iren wanga magana. Sannan kakannin Shehu Tijani suka zo suka zauna Magribu har abin da zai faru ya faru, aka samu Shehu Tijani kan wanga. Ire-iren wanga ne ina dubawa shi yi tausayin wanda yake Allah bai so shi ya gane wanga hadaran ba, har ma yana iya kunduma zagi ga wanga abin. Daga duk mai mugun kai, in an ce ka kawo mai mugun kai duniya, ka samu makiyin Shehu Tijani, to wannan ya cika, ya cika cikin rashin daɗin kai. Allah ya kiyaye. To haka Ibn al-Arabi shi ma ya ce nashi ne, aka nuna masa ba shi ba ne. Faɗin shi da yake yi kadami kafafuna wannan ala raqabati kulli waliyin nan, kan wannan matsayi ne yake wannan maganganu. Haka Shehu Tijani da ya hau wanga matsayin shi ma ya yi ire-iren wannan zance, kamar faɗin shi da yake cewa ana sayyidul auliya Kama kana sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya, a wanga matsayi ne yake faɗin shi. Ni Sidi Ahmad Tijani, ni ne shugaban waliyai duka, kamar yadda Annabi Muhammad yake shugaban annabawa. Ya miƙa yatsun shi guda biyu haka, ya ce raina da ran manzan Allah kamar waɗanda yatsu ne guda biyu. Wannan na manzan Allah kenan, yana imdadi ga auliya Allah, yana imdadi ga annabawan Allah da kuma mursalin. Ni kuma wanga ruhi nawa yana imdadi ga auliya Allah da arifuna billahi tabaraka wa ta'ala. A nan ne yake maganganu da yawa da yawa da yawa. Duk abin da kaji Shehu ya faɗin nan a kan wanga matsayi ne Shehu Tijani ke faɗan su, radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. To wanga matsayi nashi da muke faɗin ga ba ƙasar Abi Samgunan ya haushi ba. Bayan ya samu shekara 63 ya bar ƙasar Abi Samguna ya zo Fas. A Fas ne ya hau wa'anga matsayin ga da muke faɗa duka. Kuma yana yiwa a ce to yaya waliyi da ya zo ƙarshen zamani za a ce kuma ya fi waliyai da suka shuɗe a gabansa? Shi ne malam ya ce eh, yana yiwuwa haka. Ka auna ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ƙarshen annabawa, shi ya zo ƙarshe ko?
Na'am.
Tare da akwai Annabi Ibrahim halilullah, akwai Musa kalamullah, gasu gasu, amma zuwan shi ƙarshe kuma Allah ya sa ya fi su, ga Isa ruhullah, wayanda duka sun zo kamin annabi, amma annabi da ya zo kuma ya fi su. To haka ma wanga waliyin shine Shehu Tijani. To kai ne akwai wani babban almajirin shi ana ce mai Ibrahim Riyahi, yake waƙen wasu abiyat: wa in taqul kaifa zalika wa huwa akhiru, hal yafuqu al-ma'mumu qadra al-imami? Qultu faka an-nabi wa huwa al-akhir, kullu zi rutbatin samat fil aman. Wa in taqul, in ka ce kaifa zalika, yaya lamarin ya faru haka? In taqul kaifa zalika wa huwa akhiru, alhali shi Shehu shine ƙarshen waliyai, a ce kuma ya fi su. Shine ya ce eh, in mutum ya maka wanga mas'ala, ya gaya maka, ka ce mai eh, faƙan nabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam faƙa ya fi kullu zi rutbatin, dukkan wani mutum ma'abuci daraja, samat da ya ɗaukaka, ya yi daraja, ya yi alfarma, fil anami, a cikin talikai, annabi ya fi shi. Wa huwa, shi ko annabi, ahiru, ya zo ƙarshe ne. Eh, shi yasa laisa lil qudratil qadimati ajzun, shi waton laisa ajzun, babu gajiyawa, lil qudrati, ga ikon nan na sarki alqadim wanda yake marashin farko, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Babu gajiyawa ga iko na Allah, abinda duk Allah ya ga dama yana yi. Haka nan kuma daraja kullum Allah na yin sabuwa ne, ana saka ta ne tana tafiya daɗi. To bayan Shehu ya kai wanga matsayin, gabanin ya hau ma wanga matsayin ne, nan kuma shi Allah ya kaddara son yin aure a zuciyar Shehu Tijani. To nan ne ya fidda kuɗinsa ya saya wasu kuyangu guda biyu. Wayanga kuyangun da ya saya su kuma ya ‘yanta su. Bayan ya ‘yanta su, ya sa musu suna, wagga Mabruka, wagga ya sa mata suna Mubaraka, sannan ya aure su. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya waƙa: ba da ma nala shehu a zamanin cikin shagafal kalba bil zawaj ibtida'u أتك الدرتين بعد اشترائه يا له رتبة له علياء. نكه الدرتين بعد افتتاقه حبذا عقدة له واهداء. إن مبروكة لأم كبير نجل شيخ الشيوخ فيها البهاء. ثم أم الحبيب الفاتحين سمها من مبارك زيدها. To abinda muka fasarta ga shine Shehu ya sake mai da shi waƙe. Wai bayan Shehu Tijani ya samu mafi girman abin da yake buƙata, she kuma aka lulluɓe zuciyarsa da son yin aure. To Shehu she fidda kuɗin shi ya saya wasu kuyangu guda biyu. Wayan ga kuyangu guda biyu da ya saya su, she ya ‘yanta su. Bayan ya ‘yanta su kuma sai ya aure su. To inna Mabrukata, akwai ɗaya ya sa mata suna Mabruka. Ita Mabrukan ga la ummi Kabir, Shehu na da ɗa Muhammadul Kabir. Wai Mabrukatun ga uwar Muhammadul Kabir ke, wanda yake najin shaki shiyo, ɗan shaki shiyo, kwarjini ya tabbata a cikinta. Summa Ummul Habib, sannan akwai ɗan shi guda Muhammadul Habib.
Muhammad al-Habibin ga shine halifan Shehu Tijani. Ita ma ka ambace ta da suna Mubarak, zida ha'u, Mubarak, zida ha'u, ka ƙara ha'u, bi ma'ana mubarakatu. To ita wanga, shi wanga ɗan shi Muhammad al-Habibin ga, shi ya haifi yara da yawa, ya haifi ɗiya mata 19, ɗiya maza huɗu. Amma Muhammad al-Kabir, Ruqayya ya haifa, ita ma ta haifi Fatima. To a nan nasaban Shehu ya ƙare, amma sauran halifofin Shehu da wanga ƙofar ne aka same su. To mu tsaya nan, ni ma na gaji.
نال التجاني أبو العباس آياته. لا قد فاز منها كتب بالكرامات. الله نال التجاني أبو العباس آياته، قد فاز منها كتب بالكرامات. لا لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطب فريدا في المقامات. ختم الولاية سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولايات. لذاك همت غراما من مودته تعتادني زفرات كل أوقاتي. أقسمت بالطور أن الشيخ يهملني من دك عن أونين كالغبارات. خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو الأصل للوجودات. مبرق البرق مرعد الرعود وممطر المزون ومنقاذ البريات. تلك المكارم لا كابان من لبن، تلك الوراثة من أعلى الأرومات. لا هذا ابن فاطمة فرع النبوة، هذا أحمد الختم معطي للمقامات. هذا الذي منه أرجو كل آونة نيل الفتوح وتسهيل المرامات. لا أزكى صلاة وتسليم على سندي والآل والصحب شهب للخليقات. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Allah faila muke bege, faila akwai daɗi. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.